تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Hello Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Lala!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Wanda marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata ta wallafa muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana gama gaya mata prison ɗin ko na gode bata ce mishi ba, ta kashe wayarta. Ta zari makullin mota ta fita sauri-sauri. Ko mayafi bata ɗauka ba, da sauri ta ja mota ta bar unguwar. Queen tana isa prison ta nemi waje a bakin gate ta yi fakin, cikin sauri ta fito. Jikinta duk rawa yake. Da sauri ta shiga cikin premises ɗin, ta wuce inda ta ga mutane a tsaye. Gaishe su ta yi, ta ce wani Habib aka ce min an kawo nan, shi ne na zo in duba shi. Wani gandiroba ya ce Habib wa? Shiru ta yi don ba ta san surname ɗin shi ba. Yana nan wani fari ba shi da jiki. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, wani a ciki ya ce ba nan aka kawo shi ba Hajiya. Cewa ta yi hawaye ya cika a idonta, da ƙyar ta ce don Allah ku duba min shi. An ban tabbacin nan aka kawo shi. Shiru suka yi tare da ci gaba da abin da suke yi, ganin da gaske suke sa ta saka hannu a jaka. Ta ciro 3,000 ta miƙa musu ba tare da ta ce komai ba. Kafin ɗaya a ciki ya ce ƙwarai kuwa, bari in kira miki shi. Babu ɓata lokaci ya wuce ciki riƙe da kulki, ba a daɗe ba ya fito. Habib na biye da shi a baya. Ido ta zaro ganin yadda Habib ya dawo kamar ba shi ba. Tausayi ya bata, duk kyan nan babu.
Ya dafe ya yi baƙi, ga wata uwar ramar da ya yi kamar ba shi ba. A hankali ya ƙaraso inda aka nuna mishi da sunan wacce take neman shi, bai gane ta ba sam. Tafiya yake kamar ana kaɗa shi. Da zuwa ya nemi waje ya zauna tare da zuba mata ido ko zai gane ta. Dan lokacin da aka ce mishi wata ta zo neman shi, jikin shi har rawa yake yi. Yana tunanin wace ce za ta zo neman shi, bayan 'yan kasuwar shi ba wanda ya san yana ƙulle a nan. Sai ya fara tunanin ko Hajja ce. Addu'a ya fara Allah ya sa ita ce, yana fitowa ya ga ba ita ba ce. Bai ma san wannan ba. Katse mishi tunani ta da cewa, "Habibi, kai ne ka dawo haka?" Ta saka hannu ta rufe bakinta da shi yayin da take kuka a hankali. Ba ta damu da ta share hawayenta ba. Kallo ya bi ta da shi yana ƙoƙarin tuna inda ya santa, amma sam bai tuna ba. Sai kallon mamaki da yake bin ta da shi. Kuka sosai take yi ba tare da ta sake ce mishi komai ba. Cikin ƙunar zuciya ta miƙe ta je wajen ma'aikatan. "Please, babbanku nake son gani," ta ce da su still tana yin kuka. Kallon banza ɗaya daga cikinsu ya wurge ta da shi kafin ya ce, "Dukkanmu nan ba za ki yi magana da mu ba, don kin raina mu shine sai ki nemi babbanmu. Me kike buƙata?" Wani daga can nesa ya tambaye ta. Ta share hawayen fuskarta da bayan hannu ta ce, "Please, ya za a yi in tafi da shi?" "Shi wa?" Wanda ya fito da Habib, ya faɗa tare da kallonta sama da ƙasa. "Habib," ta faɗa tare da nuna shi da yatsa. "Please, nawa zan kawo in tafi da shi? Ku gaya min price ɗin, please." Ta ƙarashe maganar kuka na cin ƙarfinta, hannunta duka biyu a bakinta. Habib bai daina kallonta ba, yanzu kallon mamaki yake mata. Wace ce ita? Saboda me take masa kulawa haka? Tambayoyin da yake wa kanshi kenan ba tare da ya samu amsa ba. Dan ya san fitar shi a gidan nan sai wani ikon Allah. Kasancewar ba zama aka yi a kotu aka yanke mishi hukuncin zaman gidan yarin ba. Bare ya ce wata kaza aka yanke mishi. Kallon juna ma'aikatan suka yi, ɗaya a cikinsu ya ce, "Ko za mu yi shawara?" Ba musu duka suka yi gefe guda suna magana. Ɗaya ya ce, "Kun san Allah, mu amshi kuɗinmu kawai mu ba ta shi. Don ko sunan shi baya cikin list ɗin 'yan gidan yarin nan. Don ba laifin da za a kawo shi prison ya ba. Tsabagen mugunta ne kawai na police don an ƙi ba su kuɗi a yi belin shi." Kowa ya kawo opinion ɗin shi, bayan ɗan lokaci suka fito daga inda suka keɓe. Tana nan a tsaye inda suka bar ta. Tana ta addu'ar Allah ya sa su amince. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Hajiya, za ki iya ba mu 500,000?" Ido Queen ta zaro waje tare da dafa ƙirji ta ce, "Haba malam, 500,000 kuma? Ina laifin ku ce 100,000, ni fa student ce." Ɓata rai suka yi, ɗaya a cikinsu ya ce, "Ashe ba business kika so ba. 100,000 sai ka ce masu neman kuɗin cefane?" Ya ja tsaki. Wani a ciki ya ce, "Hajiya, in kin shirya kawai a yi magana. Gaskiya kin ga har mai gadi sai mun sallame shi da kuma sauran abokan aikinmu." Queen ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu dai ka rage min, nawa zan nemo? Don wallahi ban da kuɗi yanzu, jibi birthday ɗina, duk na gama hidima da kuɗi." Da ƙyar suka tsaya a 300,000 duk da ba ta da shi a ƙasa. Waya ta ɗauko ta kira saurayinta Abdul. Gefe ta yi kafin ya ɗaga, bayan sun gaisa ta ce, "Please dear, I need money." "How much?" ya tambaye ta ba tare da damuwar komai ba. Tunda yana da kuɗin kuma yana ganin ya gama samunta. "Like 500K," ta ba shi amsa a hankali. Daga gefen da yake ya zaro ido waje, amma bai bari ta gane ko a reaction ɗin shi ba ko voice ba, ya ce, "Baby, me za ki yi da kuɗi haka? Bayan last week na baki kuɗi." "Please dear, wannan yana da matuƙar amfani." Ta karya murya kamar za ta fashe da kuka. "Alright, send me. Ki jira ni zan turo miki." Ƙara cewa ta yi ta ce, "Please, yanzun nake so." Ya ce, "Okay, bari in turo miki." Ya faɗa tare da kashe wayar. In few minutes ta ji alert ya turo mata. Sauke ajiyar zuciya ta yi ta ƙarasa wajen ta ce, "Wani account number zan yi amfani da shi?" Suka karanto mata number ɗaya daga cikinsu, a take suka ga alert, ba ɓata lokaci suka miƙo mishi kayan shi. Ya saka suka fita a jere. Habib da yake jin conversation ɗinsu tun lokacin da suka fara binta. Binta kawai yake yi da kallo cikin tsananin mamaki. Tambayoyi ne a ran shi, sai dai babu wanda zai amsa mishi. Suna zuwa wajen mota ta buɗe mishi gefen zaman banza. Sai da ya shiga ta rufe tare da zagayawa ta shiga motarta ta tayar. Ba ta tsaya ba sai gidanta, tana parking suka fito tare. Binta kawai yake kamar wani soko. Bata mishi magana ba, shi ma bai mata ba, har suka shiga ciki.
Ƙawarta ta gani zaune a falo tana riƙe da waya a hannu, tana ganin Habib ta yarda wayar, tare da miƙewa cikin firgici kamar wacce ta ga abin tsoro. "Queen, me yake damun ki ne? Wannan kin gan shi kuwa? Gaskiya ya bani tsoro," ta faɗa hannunta dafe a ƙirjinta. Ka rantse wani abin tsoro ta gani. Queen ta haɗa girar sama da ta ƙasa ta watsa wa ƙawarta ta kallon banza, wanda ya saka ta nutsuwa ta koma ta zauna still da tsananin mamaki a fuskarta. Habib ya ji ba daɗi da irin maganar da matar ta yi a kan shi, sai dai ba shi da option. Sunkuyar da kai yayi yana wasa da yatsun hannun shi da ya naɗi uwar datti kamar ya shekara bai ga ruwa ba. Shigewa cikin ɗakin ta yi tare da ya fito shi da hannu alamar ya biyo ta. Bin ta ya har ciki, waje ta nuna mishi da hannu ta ce zauna. Bayan gida ta shiga ta haɗa mishi ruwan wanka mai zafi sosai tare da saka turaren wanka a ciki. Ta fito ta ce ya shiga ya watsa ruwa, ba musu ya shiga don yana mugun buƙatar wankan fiye da yadda yake tsammani. "Ka shiga cikin ruwan kuma kar ka sirka please," ta gaya mishi daga waje. "Okay," ya ce da ita. Sai dai tunawa da kayan da zai saka a lawn ya sa jikin shi yin sanyi. Don ko yana hauka ba zai iya mayar da kayan da ya cire ba. Yana shiga ya ga ta cika ruwa a cikin bathtub, ba wani ɓata lokaci. Ya cire kayan shi ya shiga ciki duk da zafin da ruwan ya sai ka ce tana wajen. Ya jima sosai a cikin ruwan zafin, ruwan na shigar shi, wani daɗi na shigar shi. Can ya miƙe ya gurza jikin shi sosai kafin ya ɗauraye ya fito. Towel ɗin da ya gani a rataye ya ɗauka ya rufe jikin shi da shi. Ya jima a bayan gidan ya rasa yadda zai yi ya fito. Can ta ce mishi, "Ka fito, ga kaya nan ka saka." Buɗe baki ya yi kamar tana kallon shi tare da mamakinta. Yana fita ta miƙa mishi shirt da jallabiya. Mai ya mulka kafin ya saka kayan da ta miƙa mishi, take ya ji wani iska na shigar shi, duk wani gajiyar da ya kwaso ya nema ya rasa sai ni'ima. Fita ta yi bata fi 5 minutes ba ta shigo da tray, tea mai kauri ta haɗa mishi. Ta miƙa mai tare da bread and egg. Ya karɓa ya fara ci, sai da ya ci da yawa kafin tana zaune ta zuba uban tagumi tana kallon shi, cike da tunani kala-kala a ranta. Ta ce, "Habibi, ka kwanta ka huta, ina zuwa." Tana kiran shi Habibi ya ɗaga kai da sauri yana kallon ta, bugun zuciyar shi ya ƙaru. Hajjo ce ta faɗo mishi a rai, take ya ji yana buƙatar ganin ta yanzun ba an jima ba, sai dai ba yanda ya iya. Waje ya samu a ƙasa zai kwanta ta ce, "No please, ka yi amfani da gadon." Tana fita ya kwanta a kan gadon, bacci mai daɗi ya kwashe shi kamar wanda ya jima bai yi bacci ba. Laushin gadon kawai ya isa ya saka shi bacci. Tunda yake bai taɓa hawa gado mai daɗi ba sai na Hajjo da aka ɗanɗana mishi zuma a baki na kwana 4, sai kuma yau. Queen na fita ƙawarta ta tare. Queen tana fita ƙawarta ta tarar a tsaye, ta zaƙu ta fito don ta ji labarin inda ta samo wannan mai kama da mahaukacin. Kafin ta ƙaraso falon ƙawarta ta taro Queen, "Please tell me, waye wannan? Sannan me yasa kika kawo shi gidan nan? Ba kya tsoro?" Queen ta kuma haɗe rai don ta ɗauka ƙawarta wasa take, duk da ta san da gaske Habib ya canza. Amma bai kai yadda za ka ce ba za ka gane shi ba. Ba na son iskanci. Queen, wallahi ba wai iskanci nake ba. Please don Allah waye? Banza Queen ta yi mata ta shige kicin ta fara ɗaura abinci. It is not more like her. Shiga kicin. Abin ya kuma ba wa ƙawarta mamaki. Kicin ɗin ta bi ta tana kuma tambayar ta. Cikin takaici ta ce, "Habib ɗin ne ba ki gane ba? Tunda bai dame ki ba, ni da na damu, ai ga shi nan na binciko kayana." Ƙawar ta gwalalo ido waje ta ce, "Kar da ki gaya min wannan Habib ne. Yanzu saboda Allah me za ki yi da wannan dirty brat ɗin? Kin ban kunya wallahi, da kyanki da level ɗinki. A ce ki rasa mijin da za ki so sai wannan, wanda ba shi da maraba da ɓeran masallaci. To me za ki ci a wannan yagalgalallen mutumin mai kama da aljanu?" Ran Queen ya ɓaci ta ce, "Kin ga, please stay out of my way. In har kin san ba za ki dinga gaya min alheri ba, ya kamata kina adawa da ni. Me yasa ne duk abin da na nuna ina so ba za ki taya ni so ba, sai dai ki nuna ke bai miki ba? Na taɓa kushe wani abu naki? Me yasa duk wani abu da kike son kushewa, ki sani ra'ayina ne, kowa da nashi, balle abin da kike so bai zama lallai abin da kike so in so ba. Haka ke ma, so please ki fita harkata."
Allah ya ba ki haƙuri, ta ba wa Queen amsa. Ta juya don zuwa falo ta ce, "Let's forget, ba a nan gidan dai zai kwana ba dai." Ba kwana kaɗai ba, a nan zai zauna. Queen ta ba ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Haba, wannan ai wasa kike yi. Mu zauna gida ɗaya da wannan gardi haka? Gaskiya ba abu ne da zai yiwu ba, ke ma kin sani. Queen ta ajiye wuƙar da ke hannunta ta biyo ƙawarta har falo ta kira sunanta. Ɗaga kai ta tana kallon Queen ba tare da ta amsa ba. Shin akwai abin da kike biya a kuɗin gidan nan? Kayan ciki? Ko kayan ciki da naki a ciki? Idan ba haka ba, saboda haka in kin ga ba za ki iya zama ba, ki tattare ki fita. Wannan gidana ne, ina da ikon yin duk yanda na ga dama a kai, ba wanda ya isa ya ce min me yasa. So you have the choice to decide. Ƙawar ta miƙe cikin mamaki ta ce, ni kike cewa in bar miki gida saboda wani wanda ba ki da tabbas a kai? In dai namiji ne, believe me, sai ya saka ki kuka wata rana. Bare ma wannan tsintaccen magen. Ina nan za ki zo kina kuka har da shashsheka in dai a kan namiji ne. Ni masoyiyarki ce. Shi yasa tun farko nake son nuna miki wannan mutumin bai dace da ke ba. Sam ba sa'an aurenki ba ne ba, kika ƙi ji. Sai da kika shiga kika fita kika nemo shi. I hope ba ajalinki kika kawo ba. I'm leaving your house now. As you say, sai dai ki sani wannan mutumin ba zai zama inda kike mafarkin ya zama ba. Ina mai tabbatar miki sai ya saka ki kuka da dana sani a rayuwarki. Habib da ke zaune a bakin gado hayaniyar Queen ne ya tashe shi, ya ji abin da suke cewa tas. Kai ya riƙe yana kuma tunani akan zancen da suke yi. Ya saka a ranshi ko ma menene insha Allahu ba zai taɓa bata kunya ba. Zai nuna mata cewa ba duk maza ne suka taru suka zama ɗaya ba. Duk da bai yi tunanin zancen so ba ne a ran wacce ta kawo shi. Ƙawar Queen ta tattara kayanta ta bar gidan cikin fushi da tsanar Habib. Ko a jikin Queen ta ci gaba da aikinta, zuwa can ta yi sallama ɗakin da Habib ke zaune. Har yanzu dafe da kai don ya nemi baccin da ya ji ya rasa. Indomie ta dafa mishi bayan ta ajiye tray ɗin a ƙasa ta ce ya sauko ya ci abinci. Ba musu ya sauko, bayan ya gama ta ce mu je shopping ka samu kayan sakawa. Please, ina da tambayoyi, ya ce da ita. Na sani, amma mu je mu dawo please. Bai Musa ba ya tashi suka fita wajen aski ta fara kai shi, aka mishi aski mai kyau. Aka shafe mai, take gashin kanshi da sajen shi suka dawo. Sak Habib ɗin da ta sani ya fara dawowa. Wani boutique suka shiga ya zaɓi kaya kala 10 da takalma da inner har da wristwatch kafin suka fito. Gida tare suka koma, bayan sun ɗan huta ya ce, baiwar Allah, ban gane ki ba. Murmushin takaici ta ce, ni kuwa da nake son ka ban taɓa mantawa da kai ba. Anyway, it is alright. Sunana Queen, mun taɓa haɗuwa da kai a restaurant ɗin makaranta. Ka tuna? Zaro ido waje ya yi cikin mamaki ya ce, na tuna. Ikon Allah. Ai wannan dogon lokaci ne. Ya aka yi kika san ina nan? Sannan me yasa kike bani kulawa? Ya tambaye ta. Nan ta ba shi labarin irin wahalar da ta sha kafin ta same shi. Ta ƙarashe da cewa Habib, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ban taɓa son wani kamar ka ba, na roƙe ka da Allah. Ka so ni ko da 5% ne of your love ne. Ka ba ni, ya ishe ni. Kar ka bani kunya, ka ji yanzun muka yi faɗa da ƙawata a kan in har ta ji wani abu mara daɗi a kanka, dariya za ta mun, dama ta mun baki already. Habib, please love me. Shiru ya kafin ya ce, I love you insha Allahu, sai dai ina da mata. Ban san ya take ba yanzu, I hope ba za ki damu da matar da nake da shi ba. In har za ki iya aure na, ina da mata. Ba wani matsala a wajena. Ba haka ta so ba, amma hakan ma is not bad. Da babu ai gara babu daɗi. Hira suka ci gaba da yi tana tambayar shi level of education ɗin shi, ya ba ta amsa. Secondary school ne kawai. Ba matsala, za a samo maka aiki ka fara a hankali sai ka koma makaranta. Ko da Open University ne. Ya ji daɗin haɗuwa da Queen ba kaɗan ba. Saboda ya gano tana son shi sosai da gaske. Samunta is a blessing a rayuwar shi. Despite yana mugun son Hajji, amma hakan ba zai hana ya auri Queen ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.